Su an jarrabi wani da aikin mutanen Annabi Lut, ya za su mu'amalance shi? Allah ya taimaki malam.
To gaskiya dangane da mace a ce mijinta baya sallah, ɗayan biyu, ko dai dama lokacin da za a aura mai ita, a aura mata shi, iyayen sun san halin shi, ba mai sallar ba ne, amma la Allah abin duniya ya rufe musu ido. To kaga tun farko su suka saya suka biya farashin wannan annoba da musiba, sun ci amanarta, wadda ita kuma in tana da hankali in ta fahimci haka ta ƙi auren shi fiti-fiti, ɗaya kenan. Ko kuma a'a ba haka ba ne, zahirin shi nagarta da kirki, ƙila kuma yaudarar su yayi, ba mai sallan ba ne, amma dan a yadda da shi ya nuna na Allah ne shi, sai daga baya ya bayyana kalar shi ƙarara. To in dai har ya bayyana wato baya sallah, to ai dole ne a wa'asar da shi, dole ne in ya ƙi dole a raba auren, san ba zai yiwu ba kawai, saboda 'ya'ya suna iya bin shi, yau da gobe tana iya bin shi, saboda inda baki ya karkata nan yawo ke zuwa. Saboda haka abin da ya kamata kenan iyan su, to tunda dai ga yanda halin ka ya bayyana, to wallahi dole za mu raba auren. Li'annaka la tusalli, bambancin da ke tsakanin musulmi da kafirai sallah, man tarakaha faqad kafar. To dan me za a ce baka sallah? Wannan shine abin da ya kamata kotu ta musulunci ta abin nan, a gargaɗe shi, a ji hankalin shi, la'alla ya ce to wallahi na tuba ba zan sake ba. Kuma ana iya samun wasu mazajen saboda tsanin soyayya da suke wa matan, kaga son ya sa sun sado da sun tuba sun gyara. Allah ya kyauta. Amma dangane da ɗaya maganan ba ta ma da daɗin ji. Wancan dai magana ita ce wala yahillu lahu sobatu fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi zurra. In ji mai lahalari ko? Haramun ne mutum ya zauna da fasiki wanda ya samu kanshi kan wancan mummunan hali. To ai ba mutum ba ne, mutum ne kawai a siffar mutane, amma ai dabba ne, bai san me ake ce mutuntaka ba. To dole ne a ƙaurace mishi, a ƙyamace shi. To amma mafi alkhairi ai mai wa'azi, a faɗakar da shi, a nusar da shi, a tsoratar da shi mummunan makoma. Mutanen Annabi Lut ga abin da Allah ta'ala ya musu. Ba shi da tarihin Dead Sea ne, albahar mai da ke Jordan? Me Allah ya ma wannan tekun misali? Ka sani? Wa tarakna fiha ayatan takhlaqul alim. Mun bar wata aya ga waɗanda ke tsoron azabar Allah mai wannan suka ce aya shine Dead Sea, wanda kogin kwata-kwata ba kifin baya ciwuwa, suka ce alama ce ta fushin Allah a wurin. Har wasu na cewa lokaci-lokaci ana jin kamar ƙaran gawawwaki lokaci-lokaci. Suka ce duk wanda aikata wannan mummunan aiki ne ila qiyamis sa'a, Allahu a'lam. To da haka irin wannan mutum a faɗakar da shi, a wa'aztar da shi, a ja shi zuwa gun faɗakarwa, in yana da rabon gyaruwa zai gyaru. Idan kuma riga ya daskare, zuciyar ta bushe, to dole ne ku yi muqata'a, ku rabu da shi, ya harkar shi, kar ku aura mai, kar a yi mu'amala da shi, a ƙaurace mai. Amma a wa'azi, a faɗakar, a tausaya mai, a ƙaurace shi, tunda ai baka buƙata a ce wani musulmi mutum shiga wuta. To in ya kifa, in ya kifa, sai ai muqata'a. Allah ka tsare muka kare mu.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Yake cewa malam ina da tambaya, mai shari'a take nufi da istibra'i?
Kalmar istibra'i dan uwa, wannan kusan kalma ce da malaman fiqhu suka kirkiro ta. Ba wai tana cikin samim gundarin lafuza na nasi ba. Istibra'i na nufin wai kuɓutar da mahaifa, a zauna a samu yanayin da za a tabbatar mahaifa babu wani abu da ke ciki na ɗa wanda yake ba na aure ba. Ina yake samun wannan? Ok, mutum ne ke zaune da mace zama na banza, ya suka ce to, ta ce to mu yi aure mana. Ya to ku yi aure mana, zaman da kuka yi na aika-aika na baya fa.
Ko bu gane ba ne? Tunda kuna son ku bar wancan ƙazantar, ku shigo gidan tsafta, to aje a tabbatar da mahaifa ba komai ciki. To shine istibra'i. Kuɓutar da mahaifa za ta, kaga shi ba idda ba ne ai. Ko ba gane ba ne? Sai malamai suka ce to wannan mu kira shi, za mu ce bai idda ba, yarhamukumullah. Shine istibra'i. Wato kuɓutar da mahaifa daga wata ratayayyeniya, ba abin da ya ratayu. To kuma wannan za ta zauna ne ta yi jini, a ce to tun da dai za ku yi aure, tare da hukuncin shari'a shine ai musu bulala ɗari ɗari in ba su taɓa aure ba. In ba sun taɓa yi, hukuncin kisa ne, a jefe su. Aina. To tun da baka da wannan hukuncin yanzu, shikenan su je su ta istibra'i. Za ku yi aure, to alƙali ce to ki koma gidan iyayenki, kar ki sake zuwa kusa da shi. Ki tabbata kin yi jini uku, ko suka ce jini ɗaya, don makasudin a tabbatar da in ta yi jini kaga babu shigan ciki kenan. A ce to ta yi jini, a ɗaura aure. Shine istibra'i. To amma tambayar ita ce, ana zaune ana ta wannan mummuna aiki kuma a yi aure? Suka ce ƙwarai da gaske. Ai suka ce la ya harumu bizina halalun. Ai ƙwarai da gaske, halal ba ta haramta saboda haram. Ha, to ai su yi auren shine abin da zai toshe ci gaba da wancan mummunan aiki. Ko bu gane ba? Saboda haka suka ce la ya harumu bizina halal. Halal ba ta haramta saboda zina. Auren halal ne, zinan fa mugun abu ne. Dan ba ku yi auren ba, za su ci gaba da yi. To amma ya za a yi shine a je a yi istibra'i. An fahimci ma'anar istibra'i? Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya ba da gidan aljanna. Yake cewa malam, dangane da huɗubar da aka gabatar jiya, ce mahaifansa ba sa tare tsawon shekara 20 da ta wuce. Sai ya ce to duk inda ya karkata zai taimaka wa ɗayansu, ɗayan sai ya hau fushi. Yaya zai yi mana?
Ban gane ba, ba sa tare da wa?
Mahaifan ba sa tare.
To, na ji, na ji. Ito, kasan haka kan faru. Mata da miji ana tare ka ga rabuwa ta zo. To sai a waye gari ɗa sai samu kanshi a wani irin hali na ya zai, kamar da tambayar nan take so ta nuna mana. Kuma kila suna gari ɗaya. To kai abin da dai Allah ya ce da kai, ya ce da mu gaba ɗaya, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sai kai musu isa ne, ai bai ce wa bil walidaini fi makanin wahidin ba. Ka fahimci wannan? Iyayenka ne dai ko da sun rabu, ko da shekara nawa ne. Muddin suna rai su ne dai alwalidan ɗin. To wani isa za ka yi musu? Ne abin da ka yi ma uwa, ka yi ma uba. Abin da ka yi ma uba, ka yi ma uwa. To amma wancan mutumin ya ce, ya Rasulallah, cikin iyayena wa zan bi? Ya ce babarka. Sai wa? Ya ce babarka. Mahaifiya kenan ko? Sai wa? Sannan ya ce sannan mahaifinka. Kenan kaga uwa an bata haƙƙi nawa? To a irin wannan yanayi, idan misali kana da buhun shinkafa biyu, uku, ƙaddara kana da uku, bisa doron wannan hadisi, wa ya kamata ka ba biyu, wa ya kamata ka ba ɗaya? Na'am? Ya danganta ko?
Ta yiwu shi uban yana da iyali da yawa, ko kuma ita kaɗai ce.
To sai ya kalli hadisin nan, wa zai maɗa'a? Mahaifiyarka, mahaifiyarka.
Amma shi
Na'am? Sai ce ba uwar a zahiri. To amma kuma idan shi mahaifin nashi ne ke da iyali da yawa, sai mu ce ka ɗauki buhu biyu ka ba baba, ita kai mata ɗaya, ka ƙara mata da wani abu misali. An raba ai. Kuma yanzu kaddara waɗannan iyayen ɗaya na Kano, ɗaya na Sokoto. Sokoto kilomita kusan 500. Ya za ka yi? To nauyinka ne, ka samu lokaci ka hau jirgi ka kai mata ko ka kai mishi ziyara, ka dinga shuttling. Iyaye ba a wasa da su. Sannan duk sallah ka dinga musu addu'a. Duk sallah. Ina son tunatar da ku, ko iyaye sun bar duniya, to a lokacin ka buɗe sabon shafi na yi musu ɗa'a.
Allah sai ka dinga addu'a. Kuma in duk gashin jikinka fari ne gaba ɗaya zalla, muddin suna raye, to kai yaro ne. Domin dole a ganka a ce kai, kuma ka yarda dole. To sun girme ka. Kowa ka sun girme ka, suka haife ka misali. Wani dare ne jemage bai gani ba to misali. Saboda wannan shine. Kuma dole ne ka ba su ci, ka ba su sha. Ina ba ku labarin Mis'ar ibn Kidam aka mimbari. Shi ba Mis'ar ɗin nan ɗaya ne cikin labarin shi ba. Malami ne na hadisi na yankan shakka. Mahaifi ta ce ina buƙatar shan ruwa. Ya ce to mama. Tana kwance, ya je ya ɗebo ruwan, kafin ya kawo bacci sai ɗauke ta. La ilaha illallah. Zai kai mata ruwan sai ‘ya'yan suka ce baba ce kai ku tsaya. Tawa uwar tana buƙata ta, ku yi haƙuri. Ya je ya ce to ai kuma bacci take. Sai ya riƙe ruwan a hannun shi, ƙwarin ruwan. Kila ka ce to mama ga ruwan ta shige sha, sai ce wallahi ba zan iya ba. Domin in na tashe ta ne rashin ɗa'a. Domin na katse mata bacci, wajen na mukum subata, baccin ku hutu ne. In yanke mata bacci sai ina kallon wannan uququl walidain. Haka ya tsaya a kanta kuma bai je ya kwanta ba, kare tafi kuma ta farka. Aka ce haka ya tsaya tana ta bacci can ta ɗan nusa sai ta ji kamar alamar motsi, ta ce wane ne nan? Ya ce umma Ibnu Kimis'ar, sunan baban shi Kidam. Ta ce ya bone alam tanam, ka je ka yi bacci ba? Sai ce kaifa ana ya ummai, ba zan iya baccin nan ba, na kawo miki ruwan ne da kika ce na kawo miki, na ga kina bacci, ba zan iya tashin ki ba. Ta ce Mis'ar, Allah ya albarkaci rayuwarka. To kaga ai ya gama samun alkhairi. Uwa ta yi maka addu'a sai ka fi haka addu'o'i malam masu kyau. Ɗaya ne da wanda zai sa iyayen shi kuka, ɗaya ne da irin lalatattun yara su sa ainihin ubansu kuka, ya kira shi da baƙaƙen sunaye, ko a yi uwa tawaye. La ilaha illallah. Ina fatan gane ko? Ziyaran kabarin iyaye lokaci-lokaci muhimmi ne. Masu cewa duk juma'a a kai wa kabarin iyaye ziyara, wannan hadisin bai inganta ba. Ai ba sai juma'a. Wani lokaci ka yi makin ɗin kabarin iyayenka, yau da gobe sai ma wurin ya ɓace. Ko baya faruwa ne? Akwai ɗalibi na na kai mai ziyara Amina, mahaifin shi abokina ne. Na cewa ne ka kai ni makabarta mana. Akwai wata unguwa ana kiranta Kpakungu, wanda ya san Mina. Muka ta ce to wallahi akar makalla wajejen can aka binne shi. Mana kasa gane kabarin yanzu saboda yawan binnewa. Shi yasa sai ka sa koda sanda ne, ba ma tare da masu wani fenti a sa da sanda annabi ya kafa a kabarin Uthman ibn Maz'un, ya ce don san kabarin dan uwana. Kamar na tabbatar maka yau da gobe, yau da gobe sun ce man mata fata, man mata fat, wanda ya mutu has escaped us. Amma tun da yana nan a zuci, ta ya za ka mance da wannan? To da haka wannan nuna muku hatta bayan rasuwar iyaye fa za mu su da'a. Ba su sukan su kar ka bari a ce ma an binne su ko an binne a yawan baka biya ba su sukan su. Wallahi muhimmi ne. Ina ba su suka. Mun je binne wani mutum wata ran a wani gari. Muna makabartar ce, akar makalla da Allah a sanar duk wanda ke bin shi bashi da Allah zuwa same mu. Saboda su sauke mai nauyi. Shiga kabari da bashi yan uwa kes ne. Allah ka yassare mana. Saboda ka iyaye dole ba su suka a biya zumuntan da suka bari a ci gaba da ɗorar da ita, abokanan mahaifi, abokanan ainihin wato iyaye mata wa haka.
Saboda haka wannan na ƙara bayani ne kan tambayarka. Ka yi iya iyawanka, kowa ka kyauta mai daidai iyawa. Amma ga tambaya. Na'am.
Shi wannan yake cewa mahaifiyar iyayenta sun rasu, kuma daman mahaifin nasu ne majinginanta. To idan bai shi tunda ya girma bai ɗauke ta ya zama yana ɗaukar ɗawainiyarta ba, sai dai ta yi ta yawo tsakanin dangi. To yin haka da shi kuma ya yi, sai mahaifin yake nuna rashin jin daɗi.
Ta wannan yanzu kake wannan sharhi mai. Ai tambayar ka ga yanda kai a farko, ita kuma na amsa. Idan kuma yana kyautata mata ne shi mahaifin yake jin baya jin daɗi. Ko? To ne baya jin daɗi, me ya kawo rashin jin daɗi? Ka san ana samun irin wannan. Kaga an rabu?
Kuma in ya je ma wancan ɗin sai ta nuna ba ta ji.
To na ai babu yadda za ka yi, sai ka yi ƙoƙari ka nuna musu ina ƙoƙari in kyautata muku ne baba da mama. Kai na ka yi abin da Allah ta'ala gani kenan. Mutane ba ka iya musu gaba ɗaya yi, amma ka yi abin da za ka yi. In ya ɓata musu rai, kada dai ka yi musu baƙar magana kai. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗan uwa yake cewa malam, ni ɗalibin ku ne da nake koyi da aƙidar da kuke karantar da mu. To kuma na samu kaina a kamfani na aiki. Manajan kamfanin kuma ba tare da mu yake ba. To idan na ga dai rashin daidai sai na yi magana na hana, da ya fahimci haka sai ya kore ni a kamfani. Kuma na samu irin wannan daban-daban. Malam, idan na samu aiki zan iya ɓoye aƙidata?
To, da farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai har za a kai ga yanayin da ƙidarka da musuluncin kana ɓoyewa. Abin haushi kuma a ce ma a garin musulmi. Kar ka yi mamaki haka ya faru a Kano. A Kano kar ka yi mamaki saboda masu kamfanonin kila sun samu dama sun saki kafa sun yi abin da suka ga dama, saboda mu kuma rauninmu da rashin damuwa. Ka fahimta?
Na'am.
Idan mutum ya gamu da irin wannan, aka ce to shi kenan, sallah ba za ka je kai akan lokaci ba. Akwai wanda in suka tsaga suka ga jini sai su yi wannan rashin kunya ɗin. Kuma nauyin dukkanin gwamnati ne da 'yan majalisa da malamai da kowa da kowa a kare wa mutane addini da aƙida. Ba za ka zo garin mu ka ci arziki sannan ka kawo mana sakarci da rashin mutunci sannan mu ƙyale ka. Amma sai ka ga naka ne mugun wanda an ɗauko shi manaja ne yana ɗan samun 'yan kwabbai, to gaskiya haƙuri za ka yi, nema 'yan musulmin ne. Musulmi ko ruɓaɓɓe, mace amana. Saboda kana samun abin da kake samu. To amma yanzu kai dai an fi ƙarfinka bayan da ka iya. Ka yi a nan an yi maka nan, ka yi a nan, to shi kenan kana iya ɓoye aƙidar, kamar yaya ɓoye aƙidarka. Kamar yaya. Lokacin sallah yayi ba za ka fito kai sallah ba ke. Shi ne ɓoye aƙida to. Ko? Hukumar sai ka je ka share gemunka ta tas gaba ɗaya. Dan kara ce a ɗan ta'adda ne ko? Da haka suke gaya musulmi. Ko dai wata sifa dai. To in ba don mun samu kanmu cikin musiba ba, me kai ga wannan? A tsarin mulkin Najeriya ba an yi da ainihin da 'yancin addini ba? To me yasa 'yancin addinin baya aiki ga musulmi sai ga wasu? Saboda haka baya halatta ka ɓoye aƙidarka da addininka da mutuncinka. Sai inda ya zama illa an tattako minhum tuqa, inda uzuri ya kai inda ya kai. Wannan wurin aiki na farko, na biyu, na uku, ka rasa inda za ka yi aiki. Kuma kana buƙatar ci, kana buƙatar sha, kana da iyaye da za ka kula da su. Ka samu gun aikin nan bayan da ka iya. Ko? Sai aka ce to shikenan kar kai sallah. To yaya? Sai mu ce ai ɓoye aƙidan hawa hawa ne ai. Kar yi sallah? To ga karin aikin hannu mutu. Rike shirman ku bana buƙata. Ko? Amma sai aka ce da kai, to mu wanda suke sallah a nan wurin ko aiki a nan, Ba ma son mu ga ainihin suna ɗage wandonsu. Ku saki wandonku ya sauka idanun sawu. Da wannan ƙalubalen da magana hana sallah, wanne fi muni? To sai ka ga lallai in baka yi haka ba za ka rasa abin da za ka ci. To sai ka auna girman musifa ɗin. A'a, gemun ka yawa, ka je ka rage shi ko ka aske. Yanzu akwai ainihin aikin ɗamara da ake ce a aske gemu. Ko? Kuma sai ka rasa wani tsarin mulki ne ce haka. In dai har ƙasa ta bani ikon in addini na, to laifin namu ne duk gaba ɗaya, arewan da musulmi. Mu ne muka ƙyale ake yin abin da ake so. Sai mu ja baki mu yi shiru, kuma ka samu wanda aka ɗan ɗosana shi yana ci yana sha, ce ai ku yi haƙuri, haka abu yake misali. Daga irin haƙuri ne muke cikin hali na haƙuri mai muni har yau misali. Lokacin da musulmi ba za su ce a'a ba mu yadda da kaza ba, addininmu ne kuma 'yan ƙasar nan ne, in baki ne mu ba baki ba ne misali fa. To karkace da mu za mu yi addinin mu. Lakum dinukum waliya din. Daga irin wannan kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Har kaga a jami'o'i na musulmi ana cewa kar ki sa niqabi, kar ki sa hijabi. A lokacin da ga wani fasto mai jami'a yana cewa muna sanar da ku duk wanda ta zo da hijabi ba za mu ɗauke ta a jami'ar mu ba. Har ma ya ce musulmi in kun jawo shi ku buɗe jami'o'inku. Haka ya faɗa. To sai kaga ɗan uwanka ne musulmi da shi ake tallata irin wannan ainihin yau addinin izgilanci saboda ya faranta ma wato kafaran duniya a rai. Wannan fitina ce. Don haka amsar kenan. In dai ka samu kanka faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin aw ra'il. Ka'ida na cewa walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari. Ba a maganan wajibi in ba a da iko. Ba a maganan abu kaza wato haramun ne in ga tilasti. Inda abu ya zama tilas ba ya kada mafita, to sai ka ɗan kwantar da kai ka tafi har la'alla yau da gobe ire-iren ku su yawa da niyyar ku canza abun ta yadda in kun yi ƙarfi da ba isa kuma a taɓa ku ba. Allah ka ba mu mafita. Shikenan? To. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu irin mazauna a kudu, ko in ce haifaffun can.
Na'am.
Delta State.
Delta State na.
Eh, so daga nan nake ma yau.
To.
Wasu gobe zan tafi, kasuwanci nake kawo mu.
Warri ko ina?
Irin Delta, Agbo.
Agbo? To, na.
So akwai irin cases ɗin irin zaman dadiro tsakanin maza da mata da ake yawan yi, musamman ma wasu daga cikin musulman sukan yi haka. To a ƙarshe sai su ce za su auri matan. To wani lokacin sukan yi istibra'i. To a nan akwai wani case da aka samu game da matsalar istibra'in nan. Wata likita ce take ce mana akan samu waɗansu mata suna da ciki kuma suna jini. Shin in aka samu wannan case ɗin malam, ya zamto ciki ya shiga kuma tana jini, daga baya aka yi auren, ya matsayin auren?
Kuskure ne.
Ko matsayin
A bari ta haihu. Ta haihu. In dai har tana da irin wannan yanayi, tana ciki kuma tana menstruation, to kaga ba za mu san bara'ar mahaifan mu kenan. An gane ko? Sai a bari ta haihu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna, a bari ta haihu. Ka fahimce ni? Kuma da ka ambaci kudu, wallahi yana daga cikin abin da muka sha gaya mai 'yan uwanmu da ke zaune a irin wannan wurare, tun da wuri ne za ka ga ba inda muke da ake da kamun kai kamar nan ba. Tallata jiki, kafirai, subhanallah. To a mai da hankali, a yi kaffa kaffa, a ƙara ma zuciya ta ƙawa. Da za ga abubuwa ne malam wanda baka saba ganin su ba. Zuwa na Port Harcourt na farko 1986, a ce ikon Allah. To, daga nan gida fa na tafi. Sannan kafin ka ga namiji ɗaya, ga mata nan sun fi 10. Na ce wata duniya kuma kenan. Ka je jami'ar su, nan jami'ar ainihin Ekpoma, Wanda take ainihin garin Ekpoma, Benso University. Ka ce ka ga ɗaliban malam sai ka ce waɗannan mutane ne? To irin wannan idan ka samu kanka wurin, wato jarrabawa ce za ka samu kanka kawai. Ka taɓa yawo a Madina ka ga wata mace tsara ko cikin tarfe? To nan sai ga sunan malam kawai jikin ne a fili. To nan ne ake jarraba matasa masu imani. Ka zauna irin wannan kwamatar ka fita lafiya, ai ka cancanta a ce Allah ya da kai ai misali. Allah ta zauna ka very careful, mai da hankali. Illa ya ka kawo magana to ai bari mu aure su abin to aure su yana da kyau, amma sai mai da hankali. Dan muna da cases na an yi auren kuma abin ya zama to ba abin da ake buƙata ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.